Sunana Comrade Muhammad Shugaba Sisi, President na People Voice Alliance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-mautu la yadurru man qad sa'at, bal huwa rahatun liman qad rashad. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika a daren jiya Laraba Allah ya ansaran wanda yake jigo ga al'umma, jigo ga addinin Musulunci, kuma jigo ga ni karan kaina, kuma madubi wani wanda hakika tun mahaifina yana raye, Alhaji Musa ya ɗauke ni ya kai ni gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da yake garin Kano, wanda don na samar da haddar Kur'ani. Kuma alhamdulillah har bayan rasuwar mahaifina a gidan an rene mu a matsayin 'ya'ya ba a matsayin bare ba. Kuma har bayan muka gama samun Kur'anin daidai gwargwadon abin da muka samu a gidan, wasu sukan cewa mun haddace, alhamdulillah an ba mu shaidar hakan. Kuma har bayan mun bar gidan, wasu daga cikin 'ya'yan shi suna riƙe da mu da shawarwari da taimako da duk abin da ya kamata. Alhamdulillahi suna mana, ba su taɓa nuna wani bambanci wa mu ba. Hakika rasuwan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi rasuwa ce wacce Allah ya kawo ta, ba don rasuwa Allah ya faɗa mana cewa dole ba ne. To da mun da za mu roƙa a canza mana, a ansa komai namu saboda rayuwar shi, domin rayuwar shi rayuwa ce wacce take ba ta gama garin mutane ba, wanda a yanzu haka wanda za a ce a iyalansa suna da tilawa da hadda Alkur'ani duk a kaf faɗin duniya yanzu babu. Wanda in ka ɗauka jikokin shi, yana da jikoki da yawa mahaddata, haka zalika 'ya'ya, haka zalika tattaɓa kunne, har ka gangaro kanmu mu masoya kuma almajirai. Hakika Shehu Dahiru mutum ne wanda yake ciyar da al'umma gaba ta kowane fanni, kuma mutum ne wanda ya rayu domin mu al'umma ba don karan kanshi ba. Domin alhamdulillah tsawon shekaru da dama a baya shi ya mallaka abin da duk abin da ake da buƙatar a mallaka a rayuwa ya mallake shi. Hakika wannan rashi da aka yi mu aka mawa, domin rashi ne wanda lallai ya jijjiga dukkan wani musulmi wanda yake amsa cewa shi musulmi ne, yake amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har ma da wayanda suke yan uwa Kristan, wanda daga yin rasuwan zuwa yanzu ban san adadin ba musulmai ba, ban san adadin abokan ma'amala wanda suke Krista, wasu fastoci ne ma sun kira sun mika mana ta'aziyya. Alhamdulillahi ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya, sai dai kuma mishi fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya sada shi da masoyin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba shi da burin da ya wuce haka. Hakika akwai zantuttukan da aka yi da shehi a kwanakin baya kaɗan, wanda daga ƙarshen maganar da ya faɗa a lokacin ya ce Allah yana roƙon Allah ya ɗauke shi da imanin shi, kuma ya ɗauke shi yana mai kalmar shahada. Kuma alhamdulillahi shehi ya samu wannan, kuma shi Allah ya amshe shi yana masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yanda ya buƙata. Sai dai mu mu fatan tamu ta kyau. Hakika ina mika ta'aziyya ta ga 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da almajirai da sirkai da ma al'ummar musulmai baki ɗaya wa wannan babban rashi da aka yi. Kwarai da gaske an yi rashi, an yi rashi, an yi rashi. Muna mika ta'aziyya, Allah ya ji kan shehi, Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah kuma ya sa in tamu ta zo mu cika da kyau da imani.
Bayan an yi jana'izansa, idan an dawo akwai wani abu da ƙarƙashin ka da kuma ƙungiyar ku za su yi don tunawa da shi, ko kuma addu'an kawai za a yi a matsayin babban jigo an rasa?
Eh, hakika a yanzu haka akwai batu mai ƙarfi wanda ita kanta gidauniyar People Voice Alliance za ta tafi hutu na wasu activities ɗinta da suke da yawa, akalla ba a ƙasar ba kaso 75% za mu tafi hutu don girmama ruhin Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi, kuma don girmama abin da ya yi a cikin al'umma, domin mu ma muna rayuwa ne don al'ummar.
To kuma tun da an ma al'ummar rashi, hakika shi uba ne ga kowa, kuma kaka, kuma jigo ga kowa. Saboda haka, saboda shirye-shiryen da muke yi, wanda insha Allah akwai abin da muka je muka karanta a wajensu, mu ma za mu ɗan saka shi daidai gwargwado, duk da dai ba mu kai ba, kuma ba mu isa ba, kuma ba mu kai mu yi ba. Amma dai lallai musamman a ƙarƙashina, ni president na People Voice Alliance, akwai saukokin Alkur'ani da karatuttukan diwani daga sa'id wanda za mu yi saboda shi ruhin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. Hakika muna wannan shirye-shiryen, kuma insha Allah bayan mun dawo daga Bauchi za mu zo mu gudanar da wannan a nan gida Kaduna.